Gwamnatin Kano ta jaddada aniyarta ta farfaɗo da ilimi. Ma'aikatan gwamnati sun soki gwamnonin Najeriya. Gwamnan Katsina ya gwangwaje ma'aikatan jihar. Daga ƙasashen ƙetare, ana zanga-zanga kan ƙarancin wutar lantarki a ƙasar Ghana. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Ga cikakkun labaran tare da ni Binta Abba Yakasai. Gwamnatin Kano ta jaddada aniyarta ta farfaɗo da ilimi a faɗin jihar bayan sanar da kafa dokar ta ɓaci kan ɓangaren ilimi tare da yin alƙawarin ɗaukar wasu matakai na musamman. Gwamnatin ta sha alwashin ɗaukar ma'aikata 1,000 da sabbin malamai 10,000 tare kuma da gyara ɗakunan gwaje-gwajen kimiyya 300, sannan a gina wasu sabbi su ma 300. Sai kuma garan bawul ga dukkan makarantun firamare da ƙananan makarantun sakandare da gina sabbin azuzuwa 1,000 a ƙananan hukumomin jihar 44. Kazalika gwamnati za ta sake buɗe dukkan makarantun kwana da gwamnatin da ta gabata ta rufe. Haka kuma gwamnatin ta ce za ta ware naira miliyan 300 don baiwa malaman firamare bashi mai sauƙin biya, sannan an samar da manyan motocin bas 70 don kai yara mata makaranta. Dangane da wannan yunƙuri na gwamnatin Kano akan ilimi ne abokin aikin Hassan Abdu Mai Bulawus ya ji ta bakin Malam Ahmad Ilyasu Mandawari, Alhaji Baba, tsohon hedimasta kuma mai fashin baƙi akan al'amuran da suka shafi ilimin firamare da ƙaramar sakandare, don jin yadda yake kallon wannan yunƙuri.
Eh, ai hakika wannan abun wato abu ne muhimmi kuma mai amfani wanda zai zabar da ilimi, kuma malamai za su ji daɗi, za kuma su ji daɗin aiki ƙwarai da gaske. In dama har ita harkar koyarwa, samar da kayan aiki shine sama da komai da ilimin. Dan an saki kuɗi barkatai ba gaira ba dalili an bayar ga makaddamai su kaddamar, wallahi kuɗin su kurkucewa suke su lalace su wata rariya. Amma kasancewar ai abin tabbatar da abin, to an taimaka ilimi. Kuma abin da nake so misali a harkar ilimin, to Allah do Allah gwamna ya taimaka ilimi, a komo da ɗan kuɗin hutun nan da ake ba malamai, a komo da ɗan substantive ɗin abubuwan nan da ake bawara, misali kamar in sallah ta zo ƙarama, misali kuɗin gero da kuma ɗan kuɗin rago, shi ma yana da mahimmanci. Kuma gashi na gama ya yi alkawarin cewa zai samar da malamai wani ɗan kuɗi na bashi da kuma komo da basussukan keke, babur da mota. Shi ma wannan ta goma shi ne babba, alheri ne babba wanda zai zabarar da ilimi. Dama abubuwan da aka bari kenan, shi yasa ilimin yake durƙushewa. Don ko a da gwamnatin Audu Bako, gwamnatin Rimi ya yi wa'annan abubuwa to kai, amma sauran gwamnatoci sai suka bar abin su kurkuce ya lalace, abubuwa suke ta lalacewa. To matuƙar in dai ba a samu da irin waɗannan abubuwan da aka yi alkawari din ba, wallahi ilimi haka zai ta tafiya yana lalace, yana kurkucewa. Muna samun yara waɗanda ba su san komai ba. Kaga yaro ya gama primary, ya gama secondary, common wasiƙa da Hausa bai iya rubuta ba. Kaga to in dai za a zaburar da malamai, misali a ba su abubuwan da za su samu rayuwa mai kyau, ci abinci, koshi, hau abin hawa su je makaranta, yara su hau motoci makarantu a cikin sauƙi, cikin sauri, kuma talakawansu yaran ya kasance an samu musu da ɗan tagomashin kayan makaranta misali da kayan aiki, aiki ne ilimin, aiki ne ilimin.
A wani labarin kuma, gwamnatin Kano ta jaddada aniyarta ta tabbatar da cewa mutane sun bi dokar yin gwajin lafiya kafin aure wanda gwamnan ya sa wa hannu a kanta. A cikin ƙunshin dokar dai an bayyana cewa za a ɗaura aure ne kawai idan an gabatar da shaidar gwajin lafiya sahihi wanda kuma ya ƙunshi sakamakon gwajin da ke bayyana rukunin jinin ƙwayoyin halittar gadon mutum da ake kira genotype da Turanci, da sakamakon gwajin cutar hanta na nau'in B da C da na cutar HIV AIDS ko sida mai karya garkuwa da makamantansu. Har ila yau dokar ta tanadi hukuncin zaman gidan kaso na shekaru 5 ko biyan tarar naira 500,000 ko kuwa duka biyun ga duk wanda ya karya dokar. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya ce wannan doka za ta tabbatar da haihuwar 'ya'ya masu ingantacciyar lafiya ta hanyar kuɓutar da su daga kamuwa daga cututtukan da ake iya gadon su.
Ma'aikatan gwamnati sun buƙaci gwamnonin jihohi su rage yawan albashi da alawus-alawus ɗinsu da na waɗanda suka baiwa muƙamai domin su samu damar biyan sabon mafi ƙarancin albashi na Naira 62,000 da gwamnatin tarayya za ta gabatar. Ma'aikatan sun ce za su kai ƙarar gwamnoni idan sun ƙi aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashi in gwamnatin tarayya ta amince da shi. Akan wannan batu ne abokiyar aikinmu Zainab M. Ilyas ta haɗa mana rahoto.
Yayin da ƙungiyar ƙwadago suke buƙatar a ɗaga kimar mafi ƙarancin albashi daga Naira 30,000 zuwa Naira 494,000. Wasu kamfanoni da gwamnati na ganin mafi dacewa a yi ƙarin da hankali zai ɗauka, duba da yadda ake fuskantar matsin tattalin arziki. Shin me masu ɗaukar albashi suke ganin ya dace a mafi ƙarancin albashi? Mun ji ta bakin wasu daga cikinsu.
Ina ganin naira 100,000 za ta isa ƙarancin albashi a Najeriya, kasancewar wasu jihohi har yanzu ba su iya biyan 30,000 ɗin da aka saka ba, kuma akwai ƙorafe-ƙorafe daga masu kamfanoni masu zaman kansu, musamman ƙananan kamfanoni ko kuma matsakaita. To ina ganin dai 100,000 za ta yi.
Ya kamata a ce minimum wage ɗin, wato mafi ƙarancin albashi, ya zama kar ya zama ƙasa da 100,000 saboda yanayin tsadan abubuwa.
Ni na fi so a ce a ƙara wani kaso, ko kuma a ce a duba yanayin rayuwa yanzu, ya abubuwa suke a kasuwa, wani irin rayuwa ake yi na siyan abinci da sauransu. Sai a duba yanayin yadda abubuwa suka yi tsada, sai a ƙara kuɗi.
Comrade Nasir Kabir, sakataren tsare-tsaren ƙungiyar ƙwadago, da bayanin abin da ya sa suke neman ƙarin albashi da ya haura naira 400,000.
Maganan gaskiya shine babu, ina jin gwamnatin da za ta ce za ta biyan kuɗin nan ba, ai ma'aikatan shine gwamnati. Kuma abin da za ki lura shine gwamnati tana da hanyoyin kuɗaɗe iri-iri. A misali zan miki da maganan wutar lantarki. A nawa suke samu a wannan wuta, duk da a ƙarin da suka yi ɗin ya wuce gona da iri. Ma'aikata an ba su a cikin yunwa da sauransu. Su daina almundahana su ta kuma za su iya biya ba, kuma ai muna da hanyoyin shigan kuɗi.
Shin ko me masana ke ganin ya kamata wanda ba za a je ka dawo ba? Ga Dr. Abdullahi Usman, masanin tattalin arziki.
To ni a gani na gaskiya, idan za mu ɗauki maganar nan mu faɗaɗa, akwai ƙasashen Afirka da albashin da suke 900 wasu, kamar Morocco a darajar naira. Wata ƙasar kamar a ce Afirka ta Kudu zai iya kaiwa kamar 500,000 ƙaramin albashi da sauransu. Ba zan ce Najeriya ba za ta iya biyan wannan albashin ba, saboda kuwa Najeriya ta fi wa'incan ƙasashen arziki. Ko mun fi su yawa, yawan dukiyarmu da ya fi nasu ba na wasa ba ne.
Zainab M. Ilyas a labaran Muhasa.
Tuni ƙungiyar ƙwadago ta bayyana matakin gwamnonin jihohi kan sabon mafi ƙarancin albashi a matsayin rashin tunani da mugunta da kuma son kai. A nan ma gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya amince da biyan ma'aikatan jihar albashin watan Yuni daga ranar Litinin mai zuwa domin ba su damar gudanar da bikin babbar sallah cikin walwala. Wannan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Abubakar Bawa ya fitar. Ya ce biyan albashin zai haɗa da duka ma'aikatan gwamnatin jiha da na ƙananan hukumomi da kuma 'yan fansho. Ya kuma ba da tabbacin ci gaba da biyan albashi daga 20 zuwa 21 na kowane wata kamar yadda gwamnan ya fara yi tun bayan hawa karagar mulkin jihar. Gwamnan jihar Katsina Dikko Umaru Radda ya amince da baiwa ma'aikatan jihar Katsina goron sallah na naira 15,000 don gudanar da shagulgulan sallar layya. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da gwamnan ya wallafa a shafinsa na X, Twitter, inda ya ce sakamakon yanayin matsin rayuwa da ake ciki, ya amince da bayar da goron sallah ga ma'aikatan jihar da na ƙananan hukumomi. Sannan ya ce akwai naira 30,000-30,000 a matsayin bashin da gwamnati ta ba su wanda za su biya cikin wata 3 masu zuwa. Kuma za a riƙa cire naira 10,000 ne a cikin albashinsu a kowane wata daga watan Yuli zuwa watan Satumba. Radda ya ce sun ɗauki wannan matsaya ne don taimakawa haziƙan ma'aikatan jihar don su samu sukunin gudanar da shagulgulan bukukuwan babbar sallah cikin walwala da nishaɗi saboda halin matsi da ake ciki a halin yanzu. To kuna kallon labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa mai gabatar da shirye-shiryen sa kan decoder Star Times a lamba 170.
Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryenmu ta adireshinmu na intanet a www.muhasatbr.ng. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryenmu ta rediyo a kan mita 92.3 a zango na FM ko kuma ta adireshinmu na intanet a www.muhasatbr.ng ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @muhasatbr. To barkanmu da dawowa. Ministar Mata da Cigaban Al'umma Uju Kennedy Ohonenye ta ce gwamnatin tarayya ta haramta wa yara mata shiga kowane irin otal a faɗin ƙasar nan. Ministar ta bayyana haka ne a Abuja yayin bikin yaye ɗalibai da suka ci gajiyar shirin da aka yi wa take da Unlock Training Program, wanda mataimakiya ta musamman ga shugaban ƙasa kan sana'o'i da ilimin kasuwanci, Madam Abiola Orogundade, ta yi. Ministar ta ce wannan doka za ta fara aiki ne daga ranar 20 ga watan Yunin shekarar da muke ciki. Akan hakan ne wakiliyarmu Zainab Ibrahim Bagwanje ta kewaya domin jin ra'ayin al'umma game da wannan mataki, ga kuma abin da suke cewa.
Ita gwamnati ta ɗau mataki ne wanda ya kamata, wanda dama abin da ake buƙata, saboda yawanci yara suna lalacewa ne ta wannan ɓangaren. Kuma idan gwamnati haƙƙinta ne ta yi ruwa ta yi tsaki ta hana wannan abin, saboda idan al'umma suka lalace to ita kanta gwamnati ma ba za ta samu tsaro ba. Idan al'umma suka zama na ƙwarai to gwamnati za ta samu secure, ba za ta riƙa samun tashin hankali ba da firgici. Duk yawanci inda ake samun matsaloli rashin tsaro da komai, to duk irin waɗannan matsaloli ne suke kawowa. Ko yarinya an ɗauke ta an kai ta hotel bata san da za ta yi mu'amala ba, wala Allah ɗan fashi ne ko ɗan garkuwa da mutane ne, to duk wanda ya yi amfani da wannan dama zai iya ɗaukar ta ya jefa ta cikin wannan yanayin.
Gwamnati ta yi daidai da ta hana yara ƙananu under 8 shiga hotel, musamman ma a nan ƙasar mu ta Hausa, ko ba haka ba ne? Sakamakon mu muna da addini kuma yana kawo mana gurɓatar ɓangare na addini, ko ba haka ba ne? To amma shiga hotel ya danganta, ko ba haka ba ne? Wata yarinya za ki ga bata kai under 8 ɗin ba ma, seminar ta seminar haka ko kuma ɓangare na makaranta zai kai ta. To amma abin da nake so gwamnati ta dinga yi, ta dinga bincike, ko ba haka ba ne, akan irin wa'annan wa'anda suka zo shiga. Akwai wanda za su zo tsakani da
Bincike kamar ya binciken?
To wani harkar banza ce za ta kai shi, ko ba haka ba ne? Wani kuma harkar makaranta ce ko kuma wani abu ya zo daga wani gari, dole ba inda zai sauka sai wannan guri na hotel, ko ba haka ba ne? A nan zai sauka, mutumi ne na kirki, mutumi ne na arziki, kuma za a gan shi da yaro din ne. To da ya cancanta dai dole a nan din zai kwana. To sai a dinga bincike mutum me ya zo yi, ko tare da wa ya zo, ko ba haka ba ne, me ya kawo shi kafin a bashi dama ya kwana a hotel.
Ina goyon bayan gwamnatin tarayya akan wannan ra'ayi. Shine abin da ya kamata a ce an ɗau mataki a kai, domin bai dace ba da shine, amma gwamnatin tarayya hakan muna goyon baya 100%.
Sunana Gambo Hamza Umar. Wannan abu ya yi daidai sakamakon ana samun ƙananan yara haka a hotel ɗin nan, misali shekarunsu ma za ki ga ba wani shekaru ne da su masu shekaru da yawa ba. To in dai an yi wannan abun ne don gyaran, to har ga Allah wannan abu ne mai kyau.
Shi ma malami a ɓangaren shari'a na kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi, Malam Hamza Yusuf, ya yi mana tsokaci kan wannan mataki da gwamnati ta ɗauka.
Wannan abu ne mai kyau yin hakan. Dalili kuwa shine a ko'ina a duniya ba a ƙirƙirar doka sai idan an hango wata matsala. Sai a zauna a ƙirƙiri doka cewa an halatta kaza ko an haramta kaza, ko ana so mutane su bar kaza ya zama ba a yadda da aikata kaza ba, ko kuma ana so mutane su aikata kaza. Idan aka duba ita wannan matsala ɗin ko a janibi na addini, akwai abin da ake ce masa baligi, akwai kuma abin da ake ce masa rashid. Rashid shine kamar mutumin da a duniya dai legally sun ɗauka cewa duk wanda ya kai 18, malaman mazhabar Shafi'iya sun ɗauka 18, a Hanaf sun ɗauka 15, 16, 17, haka dai cewa duk wanda bai kai irin wannan age ɗin ba, ba a ɗaukansa cewa cikakken mutum, ko mace ko namiji. To idan mutum ya ga kuma abubuwan da suke faruwa a hotel ɗin, zai iya ba gwamnati kuma yabo ko commend ɗin abin da ta yi saboda abin da yake faruwa. Ko su ɗazu sanda aka yi min waya, ina cikin hotel muna wani meeting. Ɗaki ne za ki ga yara 'yan mata sun zo sun haɗu kamar su biyar, wasu ma su 10, sun kama ɗaki. Gaba ɗaya sun haɗu, Kuma za ki ga mata maza 'yan tsirari kamar a'a safararsa ake yi, tallansa ake yi, me suke aikatawa Allahu a'lam. Wanda wannan abin ya saba da mutuntaka, ya saba kuma da addini. Hana su misali ko gwamnati ta hana su damar shi zuwa hotel din shi kansa maganin wata barna ce. Yanzu duk lalacewar yaro a cikin gari, ko mace ko namiji, bayan da za a yi akwai alfashar ko rashin mutuncin da ba zai yi a unguwarsu ba ko a cikin gari saboda akwai masu tsawatarwa. Amma idan ya kasance a'a kuɗin sa ya tattara ya je ya kai suka haɗu ya je misali ko suka haɗu ko shi kaɗai ya je kama ɗaki, yana da haƙƙi kowane irin abu ne, wanda kuma wannan abin cutuwa ce a gare shi, cutuwa ce ga al'umma, cutuwa ce ma da ƙasa. Misali akwai hotel ɗin da gashi nan sun rubuta ma ba a shan shisha, ba a shaye-shaye, ba a kaza, amma kina wucewa za ki ga daren yan mata ne manya da ƙanana ga sunan abin tausayi, abin haushi, abin kai kuka, sun kama ɗaki suna ta wannan shaye-shaye, wanda abubuwa gashi nan na ɓarna wanda kai bayan da za ka hana. Amma wannan wata dama ce ita gwamnati ashe abin da yake faruwa din tana gani, shi sa ta da wannan mataki din. Wannan abin da za a yi maraba da shi, abu ne da za a ƙarfafa gwamnati a kansa na hana shigan yara ƙasa da 18. Wannan abu ne mai kyau a addini da hankali.
Muna fatan iyaye za su ci gaba da kula da 'ya'yansu domin samun tsira a gobe ƙiyama. Daga ƙasashen ƙetare, hukumomi a Saudiyya sun sanar da kame maniyyata 300,000 waɗanda ba su da takardun shaidar aikin hajjin bana da ake shirin farawa a makon gobe. A cewar Saudiyya, matakin bibiyar waɗanda ba su da shaidar aikin hajjin na da nufin rage cunkoson jama'a a yayin ibadar wanda kan tattara miliyoyin mutane daga sassa daban-daban na duniya. Sanarwar da hukumar kula da cunkoson jama'a ta Saudiyya ta fitar ta ce cikin waɗannan mutane har da 153,998 da suka shiga ƙasar da takardar yawon buɗe ido saɓanin takardar izinin aikin hajji da ya kamata su samu. Kamfanin dillancin labarai na Saudiyya ya ce daga cikin mutanen akwai kuma wasu 171,587 waɗanda suke zaune a ƙasar ta Saudiyya amma ba 'yan asalin ƙasar ba kuma suka fito da nufin aikin hajjin ba tare da takardun izini ba. Mahukunta sun yi amannar cewa dubban mutane a irin wannan lokaci kan maƙale a cikin ƙasar da bizar umara ko kuma ta yawon buɗe ido don gudanar da aikin hajji ba tare da izini ba, wanda kuma shi ke haddasa cunkoson jama'a. Ɗaruruwan 'yan Ghana ne suka fito kan titunan birnin Accra a ranar Asabar a wata zanga-zangar lumana don nuna rashin jin daɗinsu game da katsewar wutar lantarki da ke shafar harkokin kasuwanci da rayuwar yau da kullum a faɗin ƙasar. An rawaito cewa jagororin zanga-zangar sun sanya jajaye da baƙaƙen kaya da jajayen hula tare da zagaya cikin babban birnin ƙasar suna kira ga gwamnati da ta gyara wutar lantarkin. Sun yi ta rera waƙoƙin kishin ƙasa da ɗaukar fitilu masu amfani da kananzir don nuna alamar halin da suke ciki, wanda hakan ya haifar da cunkoson ababen hawa a birnin. Duk da kasancewar ƙasar Ghana na ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka na farko da suka fara ƙoƙarin samar da wutar lantarki, sai dai har yanzu ƙasar na ci gaba da fama da matsalar ƙarancin wutar lantarki. Shahararriyar mai shirya fina-finan nan Bonnie Nelson ce ta shirya zanga-zangar wadda ta samu halartar fitattun mawaƙa da kuma 'yan fim. Sannan baya ga mawaƙan da 'yan fim, sauran 'yan ƙasar ta Ghana su ma sun yi dafifi domin amsa kiranta wajen bayyana ƙorafinsu. Gabaki ɗaya da haka muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga maimaicin muhimman kanin su da aka ji tun da farko. Kun ji cewa gwamnatin jihar Kano ta jaddada aniyarta ta farfaɗo da ilimi a faɗin jihar bayan sanar da dokar ta ɓaci kan ɓangaren ilimi tare da yin alƙawarin ɗaukar wasu matakai na musamman. Ma'aikatan gwamnati sun buƙaci gwamnonin jihohi da su rage yawan albashi da alawus-alawus na waɗanda suka naɗa muƙamai domin samun damar biyan sabon mafi ƙarancin albashi na naira 62,000 da gwamnatin tarayya za ta gabatar. Gwamnan jihar Katsina Dikko Umaru Radda ya amince da baiwa ma'aikatan jihar Katsina goron sallah na naira 15,000 don gudanar da shagulgulan sallar layya. Daga ƙasashen ƙetare kun ji cewa ɗaruruwan 'yan Ghana ne suka fito kan tituna a birnin Accra a ranar Asabar a wata zanga-zangar lumana da nuna rashin jin daɗin su game da katsewar wutar lantarki da ke shafar harkokin kasuwanci da rayuwar yau da kullum a faɗin ƙasar. Labaran kenan, sunana Binta Abba Yakasai da na karanto nake cewa a huta lafiya.